Jam'iyyar ADC ta gudanar da zaɓen fidda gwani a faɗin Najeriya, kama daga ɗan majalisar dokoki na jiha, ɗan majalisar wakilai, sanatoci. Haka abin yake a jihar Sokoto, inda aka zaɓi Usman Idris Abubakar a matsayin ɗan majalisar dokoki wanda zai wakilci mazaɓar Sokoto Kudu ta ɗaya. Aka kuma zaɓi Faruku Espada a matsayin wanda zai takara a matsayin Sokoto Kudu da Arewa. Haka kuma an kuma zaɓi Mani Mai Shinko a matsayin wanda zai takarar sanata a Sokoto Tsakiya. Sai kuma Hassan Raba, wanda shine zai takarar sanata a Sokoto ta Gabas. An kuma gudanar da bukin ƙaddamar da su a babban shalkwatar ADC da ke nan jihar Sokoto, inda al'umma da dama ne suka shaidi bukin ƙaddamar da su. Shugaban jam'iyyar ADC na jihar Sokoto da mataimakinsa ne suka ƙaddamar da waɗannan 'yan takarar. Ga yadda taron ya gudana.
Gudu ya samu affirmation da 1,479 votes. 1,308 votes.
Alhamdulillah.
Please, do you affirm to these votes?
Yeah.
An aminta da tsaida Hassan Muhammad Raba a matsayin ɗan takarar sanata na Sokoto ta Gabas. A bisa ga haka, muna son mu gabatar da mai girma Hassan Muhammad Raba zuwa gare ku jama'a jama'a jihar Sokoto kuma Sokoto ta Gabas. Allah Ubangiji ya ba mu nasara.
Bayan kammala taron, mun ji ta bakin Honorable Mani Mai Shinko, wanda shine zai yi takara a matsayin sanata mai wakiltar Sokoto ta Gabas a jam'iyyar ADC.
Sokotawa sun ga abin da ke faruwa, sun ga kuma irin zaɓen da aka yi na irin jagorancin da ake ba. Wanda ba wai wanda ya sa abin da yake ba ko wanda bai sa abin da yake ba, ya san abubuwan da ke gudana a Sokoto ba daidai suke. Kowane ɓangare na rayuwa Sokoto damuwa, ba samun musu tsaro ba, babu ingantaccen hanyoyi, babu wadatattun ruwan sha, babu hanyoyi na kiwon lafiya da dai sauran abubuwa ga su nan kashi-kashi, wanda duk wani abin da haka na gudana a Sokoto na kyalli ne kawai. Amma dai da yadda Allah, muna da tabbaci idan Allah ya ba mu wagga dama, za mu kawo mu Sokoto canji na alheri na ganin cewa mun kare mutuncin su, mun samar musu da kiwon lafiya ingantacce, mun samar musu ruwan sha masu kyau, mun samar musu hanyoyi masu kyau. Mun tabbatar da cewa a irin tsarin da mai girma Matawallen Daular Usmaniya ya fara da shi na ganin cewa an hidda wasu hanyoyi ingantattu don farfadowa da yanayin ilimi a jihar Sokoto, mun dora a kai, mun ci gaba don ganin cewa muna da tabbaci waɗannan tsare-tsare da sun gudana da Sokoto ba ita a halin yanzu.
Shi ma Usman Idris Abubakar ya tofa albarkacin bakinsa.
Alhamdulillah, muna mai ma Allah godiya. Ba iyawan mu bace, ba dabarar mu bace, kuma muna fatan irin wannan nasara da Allah ya bamu kuma mu same ta a zaɓe na gaba insha Allah. Insha Allah, a kusan zan ce duk waɗanda muke tare da su waɗannan yankuna guda biyar na wata wannan mazaɓa, insha Allah sun san abin da muka yi, kuma insha Allah fatar da muke yi, idan Allah ya taimake mu, za mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allah. Alhamdulillah, mu 11 muka yi contesting ma wannan kujera, kuma Allah cikin ikonsa na zama wato na ɗaya daga cikinsu. To tun cikin daren da aka yi wannan, na zagaye 'yan takarkari gaba ɗaya, na ce su zo mu yi wannan tafiya tare. A kasancewar ina saman su, Allah ba ni nasara, ba shine kuma na fi su ba. Su zo mu haɗa kai mu ci gaba. In dai manufan mu al'umman muke nufi, in dai manufan mu yankin muke nufi, kannin mu da za su taso, lallai mu ba musu tarihin abin da in sun taso su ma ɗaurawa za su yi insha Allah. Don mun kira su, kuma in Allah ya so, kuna gani daga Gagide da muka fito yanzu, kun ga ɗaya daga cikin takarkarin yadda ya yi jawabi masu daɗi na goyon baya da kuma ba da gudunmawa don ci gaban wannan tafiya.
Rahoton kenan Bilyaminu Abdullahi, Hausa Bakwai, daga jihar Sokoto a tarayyar Najeriya.